أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ci gaba da ainihin karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, wanda ina jin yawan mun ɗauki azumi na 15 ko?
Na'am.
Ga watan Ramadan, wanda ya daidai da ina jin kila 6 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya ainihin ƙarshen aya ta 223, wanda muka ce insha Allah wa'annan ayoyi guda biyu za mu maimaita su. Za mu tashi yau daga kan aya ta 221 kenan. Faɗar Allah Maɗaukakin sarki, yas'alunaka. Allah bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
ويسألونك عن المحيض.
Na'am.
قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض.
Na'am.
ولا تقربوهن حتى يطهرن.
Na'am.
فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله.
Na'am.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Na'am.
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم.
Na'am.
وقدموا لأنفسكم.
Na'am.
واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه.
Na'am.
وبشر المؤمنين.
Na'am. A jiya bayani ya gabata takaitacce a cikin waɗannan ayoyi din, sai dai kuma akwai wasu hukunce-hukunce da ya dace mu fidda a ciki. Allah madaukakin sarki yana cewa wa yas'alunaka 'anil mahidi, kuma suna tambayarka akan jinin haila. Kul, ka ce masu ya Rasulullahi, huwa azan, shi ɗin ƙazanta ne, ai ƙazaran tu'zi, ƙazanta ce wadda tana cutarwa. Fa atazilun nisa'a fil mahid, ku gushewa mata kuma ana ku ƙauracewa matanku ta hanyar yin jima'i da su. Ba ana nihin a daina ainihin cin abinci da su ko mu'amala da su ko kwanciya ɗaki da ko gida da su ba, a'a, ma'ana hudda ta jima'i, ku ƙauracewa matayenku a cikin hudda ta jima'i fil mahidi, a lokacin da suke ainihin a cikin jinin haila. Wala ta qarbuhunna, kada ku riƙa kusantar su, ma'ana kada ku riƙa yin jima'i da su hatta ya ɗaukurun, har sai sun yi tsarki. Fa idza tadahharna, to idan suka yi tsarkin din, fa atuhunna min haythu amarakumullah, to ku zo masu, ma'ana ku yi jima'i da su ta hanyar ta inda Allah madaukakin sarki ya umarce ku. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Lalle Allah madaukakin sarki yana son at-tawwabin, mutane masu yawan tuba. Mutumin da zai yi laifi ya riƙa tuba gurin Ubangiji Allah, sannan yana son waɗannan mutanen. Sannan wa yuhibbul mutatahhirin, sannan Allah madaukakin sarki yana son mutane waɗanda suke suna da tsarki. Idan muka koma muka kalli ayi wa yas'alunaka anil mahid, a kalmar al-mahid malamai sun kai sun dawo sun ce asali al-mahid ne, al-mahid ala wazan maf'il in ka ɗauki mizanin sarfi. To idan ka ɗauke shi ko idan yana ala wazani mahid ne, to cikin ɗayan uku zai zama, ko dai ya zama yana nuni ne ga ismul zaman, ko ya zama yana nuni akan ismul makan, ko kuma ya zama a ma'anar masdar. Idan ka ɗauke shi a ma'ana ta ismul makan, ismul zaman, ma'ana suna tambaya ne akan lokacin jinin haila da mata. Yas'alunaka anil mahid, al mahid idan ka ɗauke ta ismul zaman, ma'ana wani lokaci ne na jinin hailan mata. Idan ka ɗauke shi a matsayin ismul makan, kalmar al-mahid ɗin ko al-mahid kamar yadda ta zo ala wazan maf'il, za ta wasu suna tambaya kai ne akan a ina jinin haila ke fitowa.
Na'am.
Ko dai ya zama in ka ɗauke shi Ismu zaman ya zama wani zamani ne na jinin haila, tsawon mudda ta lokacin, ko kuma ya zama a suna tambaya ne a ina jinin hailin ke fitowa, ko kuma ya zama almasdaru, ya zama masdari ne na kalmar ainihin a haiba ɗin, sai ya zama yas'alunaka anil mahidi, suna tambaya ka akan hukunce hukuncen jinin haila. Wanne ya fi kusa ga abin da suke tambaya a cikin waɗannan abubuwan guda uku? Idan ka duba ya fi kusa akan suna tambaya akan hukunce hukuncen jinin haila. Menene hukunce hukuncen jinin haila? Da Allah ana biye? Menene hukunce hukunce na jinin haila? Sai aka ce to shikenan. Dama kun san a Alƙur'ani yana da wata ainihin, na daga cikin ainihin a mu'ujizoji na Alƙur'ani cewa Alƙur'ani wasu lokuta Allah madaukakin sarki za a kafirai za su tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar da muka bayani baya cewa maimakon a ba su ansa da abin da suke tsammanin za a ba su ansa, sai a ba su ansa da abin da yake mafi alkhairi fiye da abin da suka tambaya. Sai Allah ya ce kul, ka ce masu azan, suna ne tambaya kan hukunce hukuncen jinin haila ko jinin haila ko mata ina jinin haila ke wanda ka ɗauka, amma an ka ɗauka suna magana ne kan hukuncin jinin haila, ka ce masu azan kazanta ne. Kalmar azan tana ɗaukar kazanta, kamu kamu, duk wani abu da zai cutar da ke yana iya ɗaukar azan. Wasu malaman sun ce azan ai wata kazanta ce, ai kazaratan kazanta ce tuzi wadda take cutarwa. Saboda haka fa atazilin nisa fil mahid, ku kaure cewa matayenku ta hanyar daina yin jima'i da su a lokacin da suke stage na jinin haila. Ku daina kwanciya da su kwanciya ta aure ta jima'i in suna wannan stage din. Wala ta qarabu hunna, kada ku kusance su, kada ku riƙa yin jima'i da su in suna cikin wannan yanayi. To faɗa Allah madaukakin sarki hatta ya ɗaukurin da fa'iza ta ɗahana, kalmomi ne guda biyu wanda in ka kalle su kamar su duka suna nufin tsarki, to suna da bambancin ma'ana. Hatta ya ɗaukurin har sai sun yi tsarki. Kalmar ya ɗaukurin tana nufin tsarki wanda ba su da iko da shi, ma'ana har sai jinin haila ya ɗauke ake nufi. Ɗaukewar jinin haila ko in mace na yi ba ta da alaƙa da shi kwata. Ba ita ce za ta ce yanzu zan kwana ɗaya ko zan yi ko zan kwana biyu zan ɗauke shi, ba ta da alaƙa da wannan. A'a, hatta ya ɗaukurin har sai sun yi tsarki, tsarki wanda har sai ya ɗauke. Kan ku kusance su har sai ya ɗauke. Ɗauke wasu kuma mudda gare ta ko ya danganta da macen, wata tana yin kwana 4, wata 3 ma, wata 5, wata 6, wata 7, gashi nan gashi nan, ya danganta da yanayin macen, ko wace da irin yanayin yadda Allah ya halicce ta da kuma irin yanayin yadda yake zo mata da sauransu. To kan ku kusance su hatta ya ɗaukurin har sai jinin ya ɗauke masu. Ɗaukewa ta shari'a wanda ba wani abu aka sha ba aka tsaida shi da tsiya, a'a, a al'adance yadda yake zuwa ya zo tun yana mata kwana 5 zuwa 6 ne, ya zo kwana 5 6 ya ɗauke. To kada ku kusance su har sai wannan jinin ya ɗauke. Fa'iza ta ɗaharna, to idan suka yi tsarki, to malamai sun kai sun komo kuma akan fa'iza ta ɗaharna, idan suka yi tsarki, to tsarki wani iri? Wasu malamai suka ce fa'iza ta ɗaharna tana ne in suka yi wanka, saboda waccan ayi wa in kuntum junuban faɗaharu, kalmar wa in kuntum junuban, in kun zama kuna ainihin da janaba faɗaharu, to ku yi tsarki. Ka ta kalmar taɗahir a can su tana nufin wanka. Saboda haka abin da ake nufi wanka. Ko da kana da mata a masu wancan ra'ayin daga cikin malamai na fiqh da sauran malamai sun kai komo da tadawuli a cikin wannan matsala din sosai. Sun ce ko da matarka ta yi jinin haila, fa za ta ɗahar ɗin ta tabbata jinin ya ɗauke, to kuma an ce sai kuma sun yi wanka. Idan ba ta yi wankan tsarki ba kuma suka ce bai halatta ka take ta. Wasu suka ce sam ba haka ake nufi. Fa za ta ɗaharna, kalmar fa za ta ɗaharna da aka ce hatta fa za ta ɗaharna a nan gurin yana nufin in sun yi tsarki, tsarki ba na wanka ake nufi ba. Ko da sun ɗauki buta sun je banɗaki sun yi tsarki, sun wanke private part ɗinsu in za ka yi sallah ka je ke tsarki, idan sun yi irin wannan tsarkin to shi ake nufi za a iya taka su. Amma majoritin malamai sun tafi akan wanka ne. Sai dai daga cikin malaman da suka tafi akan a'a ba fa wanka kaɗai wannan abin take nufi ba, akwai Ibn Hazm, ya kuma kawo dalili na aya shi ma. Wata aya wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya Allah madaukakin sarki hana manzon Allah sallah a wani a masallaci wanda ba dan Allah aka sa tushen shi ba, ya ce ya je ya riƙa ainihin yin sallah a masallacin da aka assasa ne. Wannan masu masallacin suna yin tsarki.
Hadisi na maki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo ya tabbatar da tsarkin da suke yi, aka suka ce suna yawan yin alwala, aka ce to ita ce tsarkin, suna yawan alwala, su wanke nan su wanke nan, ba tsarki na wanka ba. Ibn Hazm ya kawo hujjar da wannan. Katada na ɗaya daga cikin waɗanda su ma suka tafi akan cewa ainihin mace za a iya takarta idan jini ya ɗauke mata, ba sai ta yi wanka ba in dai ta yi tsarki. Allahu ta'ala a'lam. Wannan shine. Amma fa jamhurin malamai suka tafi akan wanka ne, su kuma waɗannan sun kawo hujjoji. To kuma malamai suka ce to shikenan, in dai ta yi wankan, in dai jinin ya ɗauke ta yi tsarkin, za ka iya takarta. Yanzu sai ya zama akwai wanka biyu kenan, za ta yi wancan wankan na tsarki kuma za ta yi wankan janaba, sai a haɗa a yi wanka ɗaya a madadin biyu kenan ko da niyya duka, da niyyar cewa za a yi wankan tsarki ne da kuma wankan janaba. Allahu ta'ala alam. Sai ya ce to fa idza tadahharna, to idan suka yi tsarki, in ka ɗauka tsarkin nan na nufin tsarki, in ka ɗauka tsarkin nan na nufin wanka, duk yadda ka ɗauke shi da in sun kai sun yi, fa'atuhunna min haythu amarakumullah, ku zo masu ku yi jima'i da su ta hanyar da Allah Ubangiji ya umarce ku, ma'ana ta gaban su ba ta duburarsu ba. Haramun ne, haramun ne, haramun ne a musulunci mutum ya yi jima'i da matar shi ta dubara, don ta kama matarka ce kai ka auro ta kai jima'i da ta dubara, bai halatta ba. Ku zo masu ku yi jima'i da su ta hanyar da Allah ya umarce ku da su, da ku yi jima'i ta gaban su, za ku yi jima'i da su ba ta duburarsu ba. Inna Allah yuhibbu tawwabina, lalle Allah madaukakin sarki yana son ainihin at-tawwabin, mutane masu yawan tuba gurin Ubangiji, wa yuhibbul mutatahhirin, kuma Allah yana son mutane masu tsarki. Akwai ayoyi da yawa da suka zo daga cikin ayoyi da yawa da suka zo cikin Alkur'ani mai girma cewa Allah madaukakin sarki yana son mutane masu tsarki. Ana son tsarki. Daga ciki akwai hadisi, a banda ayoyi akwai hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Lalle Allah madaukakin sarki mai tsarki ne, baya karɓar komai sai abin da yake yana da tsarki. Da Allah an gane ko? Saboda haka ala ayyati halin ka lura da kyau saboda muhimmancin tsarki. Ko da taimama za ka yi, taimama na hawa makofin alwala ne ko kuma makofin wanka, ko kuma in ka shiga wani stage na baka da tsarki kai taimama, ita za ta zama ta tsarkake ka ne kai ibada. Ala ayyati halin ne babu wani abu da za a yi sai ana da tsarki abin da ya shafi ibada. Daga nan sai Allah madaukakin sarki yake cewa to nisa'ukum harsun lakum, matayanku gonakinku ne, fa'atu harsakum annashi'tum, ku zo wa gonakin nan naku kuwa ta inda duk kuka so, ta inda duk kuka so, ta yadda duk kuka ga dama. Malamai sun kai sun dawo akan ainihin annashi'tum, ai haisu shi'tum ma dama fil qabr, ta yadda duk kuka so ku zo ma matayanku ma damar dai ta gaban su za ku yi jima'i da su. Malamai da yawa akwai littattafai da dama da na lalle akan wannan matsala da hada malaman fiqh da sauransu. Kawai abin da suka ce shine annashi'tum. Akwai wasu malamai da suka ba da wata muguwar fatawa cewa ai har ta dubura tun da Allah ya ce annashi'tum ta yadda duk kuka zo, tunda an kamanta su da gonaki, gonar za ka shiga ta baya, ka shiga ta gaba, ka shigo ta baya, ba haramta maka. Amma ne wannan malamai ne waɗanda ba jamhurin malamai ba ne ko ba fitun malamai ba ne. Na yi kyaro da wannan fatawai da ɗaya daga cikin littattafan da na duba. Kaga in aka samu matsala sai a kuskure a jawo mutane cikin halaka. Annashitum na nufin abin da annashitum ke nufi a jawabi na malamai da na tattara shine annashitum sun ce tana nufin ka yi jima'i da matarka ma damar dai ta gabanta za ka yi, in ma a tsaye, in ma a zanne, in ma a duke, in ma duk wani nau'i na style da za ka yi, amma sharaɗin shine ya zama ta gabanta za ka yi jima'i da ita ba ta gabanta ba. Da Allah ana ne?
Na'am.
Wannan shine annashi itum ɗin da ake ne. Da Allah an gane ko? Sai ya ce to wa qaddimu li anfusikum, da aka ce wa qaddimu li anfusikum ay qaddimu ma radallahu lakum min ash-shara'i, ku gabatar da abin da Ubangiji ya yarda muku na daga shari'a kafin jima'i din. Wasu malaman suka ce wasanni da motsa sha'awa su ake nufi a nan. Kada ka keta haddi duk inda shari'a ta tsaida ka tsaya nan, kar ka keta haddi, ma'ana wajen ainihin yin jima'i ka keta haddi, kar ka keta mata haddi. Yan wasanni na sha'awa a musulunci bai dace a ce mutum kamar dabba ya zai jima'i da mata sai ya fada mata ba. A'a, wani hadisi manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa kada ɗayan ku ya je wa iyalin shi har sai ya tura dan aiki.
Kamar suka ce ya Rasulullahi, abun kunya wa za a aika wannan abu haka? Ce yan wasanni na motsa sha'awa da ɗan zungure-zungure, kiss, romance da sauran wannan abubuwan su ne yan aikin. Saboda haka ku dai tsaya ku gabatar ma kanku ayyuka na alkhairi waɗanda shari'a ta tsaya muku. Wa'alam, ku sani, annakum mulaqu, lalle ku ɗin nan za ku haɗu da Ubangiji nan. Wannan ubangijin da ake gaya muku gashi gashi gashi, ku sani za ku haɗu da shi. Ka gama duk abin da kake yi, yana nan madakata. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijin ka yana nan madakata, yana jiran ka ka haɗu da shi. Ku ji tsoron Allah cikin duk abubuwan da za ku aikata, ku tabbatar da cewa za ku haɗu da Ubangiji. Wa bashirul mu'minin, ce ku yi ma mu'minai albishir. Ana ma mu'minai, yi ma mu'minai albishir, Rasulullahi, yi masu albishir da gidan aljanna. Wanda yayi kaza, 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 da shiga gidan aljanna. Mu'minin mutum shine, menene bambanci tsakanin mu'mini da musulmi? Abu ɗaya ne ko da bambanci? Menene bambancin mu'mini da musulmi?
Shi mumini shi ne wanda yake yana laifi, amma kuma yana tuba. Bai manyan laifuka, sai dai ƙanana. Ko musulmi shi ne wanda yake manyan laifuka da ƙanana.
Kun ji abin da ya ce, kun yadda? Mumini shine wanda bai manyan laifuka sai dai ƙananu, kuma ƙananun ma yana tuba. Shi kuma musulmi yana manyan laifuka, yana ƙananu. To, a issue ɗin bambanci tsakanin mumini da musulmi issue ne wanda yake very controversial.
Na'am.
A cikin Alkur'ani mai girma ayoyi da dama sun zo sun ce muminai musulmai ne, musulmai ana amfani da kalmar interchangeably. Wasu kuma sun ce kullum mu'minin musulmin walakin laysa kullu muslimin mu'min. Duk mumini musulmi ne, kun yadda?
Na'am.
Amma sun ce ba kowane musulmi ba ne mumini.
Ƙwarai kuwa.
To ala ayyata halin dai, da mumini da musulmi duk musulmi ne, amma dai mumini ya fi takawa sosai da bin kwakwafi wajen dokokin Ubangiji da sauransu. Allahu ta'ala alam, ba na so mu faɗaɗa cikin wannan matsala ɗin dan ainihin matsala ce wadda take cin gashin kanta.
Na'am.
Saboda haka a ƙarƙashin wannan matsala ɗin akwai matsaloli da tattaunawa da malamai suka yi. Wata rana Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Tirmidhi sun ruwaito wani hadisi. Wata rana Umar bin Khattab ya je gurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya samu manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, a halakatu. Halakatu ya Rasulullah. Ya ce, ma a halakaka, me ya halakar da kai? Sai ya ce, ai na jiya na canza sirri, na canza musulmi na wurin zama. Language ne, ma'ana na yi jima'i da matata ba ta yadda na saba yi da ita ba, ba ta dubura ya je mata ba, a style ya canza na jima'i, amma dai ta gaban ta yi da ita. Hankalin shi ya tashi, ya je ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya tambaye shi, ya ce eh gashi gashi, ya ce ai dai ta gabanta kai da ita, ya ce babu komai a kanka. Aka yi mai tsayin, aka yi mai stamp, aka ce mai babu komai a kanka. To wannan magana annashi itin kenan. Kada ka ɗauka annashi itin tana nufin ka zo duk inda ka ga dama. So akwai wasu matsaloli da yawa a cikin hidimar auratayya da zaka ji mata na yawan tambaya, maza ma na yawan tambaya. Wasu lokuta malam akwai abubuwan da Allah madaukakin sarki ya yi shiru a kansu, bai dace kai ta bincike bincike kansu ka je ka takura ma rayuwarka. Ya akwai mata zaka ji, malam ya halatta mace ta tsotsi gaban mijinta ko mijin tsotsi gaban matar shi ko wani abu makamancin wannan. Hadisi dai cewa ya ku aikata komai in banda abubuwa guda biyu a hidimar ma'aurata. An hana ka je ma matarka in tana jinin haila, shine abin da shari'a ta haramta maka. Sannan an hana ka je mata ta dubura. Wannan abubuwan kaɗan categorically fili su shari'a ta zo ta ce ban da su, amma ban da su kana yin komai. To kaga ka laɓe ka je ka riƙa ƙwaƙulo wani abu ka ce malam menene hukuncin kaza, malam menene hukuncin kaza, malam menene. Akwai hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa abin da ya halakar da mutane da suka zo kafin ku shine yawa yawan tambayoyinsu ga annabawansu kuma sun saba musu.
Ƙwarai kuwa.
Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa akwai abubuwan da Allah ya yi shiru a gare ku bai hukuncin su ba, rahmatan lakum, rahama ne a gurin ku.
Ka ga an yi shiru a ce hukuncin kaza, ka je kai kuma da tsiyaye ka kwakulo hukuncin. Za ka iya zuwa ka kwakulo hukuncin kuma ya fi ƙarfin ka.
Ƙwarai kuwa.
Kaga ka shiga halaka kenan. Saboda haka yan uwana a cikin addinin Allah, mu riƙa yi muna ainihin sara muna duban bakin gatari. Abinda shari'a ta yi shiru kan shi, wani abu wanda kila kai yin shi ma bai ba kai mustahabi a wurinka ba, amma ka je ka kama kwakwale kwakwalen sai ka kwakwalo hukuncin wani abu kan me baka iya sallah ba. A sallah ka ga gyare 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 nan birjik a sallar ka, a tsarkin ka ga gyare gyare nan birjik a tsarkin ka, zamantakewar ka da iyalinka baka iya ba, zamantakewar ka da yan uwanka baka iya ba, zamantakewar ka da abokanka baka iya ba, zamantakewar ka da makwabtanka baka iya ba. Ma'ana faradu ainin ga yanin jibge baka iya ba. Ka je ka tsallake ba ma farar kifaya ba, ka je ka tsallake ka tafi gurin wani abu wanda mustahabbi ne, kana tambayar menene shi, menene shi, menene shi, kuma so kake ka iya shi. Saboda haka ni ina ganin abubuwan da suka fi zama wajibi a rayuwar nan su ya dace mu yi ƙoƙari mu iya. Na ƙara ma sai Allah ya ce:
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس.
Na.
والله سميع عليم.
Na. Daga nan sai Allah madaukakin sarki yake cewa wala ta'aj'alullahu urdatan li aymanikum. Kada ku sanya Allah ya zama kariya, ya zama shamaki, ya zama katanga ga rantsarantsan da kuke yi. An tabarru wa tattaku, cewa ni ko yanzu na tunda na rantse ba zan yi da'a ba, zan yi wani aiki na Allah, wani aiki ne mai lada, wani aiki ne na biyayya ga Allah. An gane ko? Tunda na yi rantsuwa ba zan ba, har na sa Allah tsakani na gifta Allah, na rantse da Allah ba zan ba, to ba zan yi ba. Kan ku sanya Allah ya zama kangiya a kan ku riƙa fakewa da Allah kuna yin wannan. Wa tattaku, ko kuma a ni ina jin tsoron Allah tunda ne na rantse ba zan kaza ba saboda tsoron Allah na dan kada, to ba zan yi mutum da ni na riga na rantse. Wa tuslihu bainan nas, ko kuma ku ce tunda na rantse ba zan ƙara yin sulhu tsakanin mutane ba, wanda ya bata mani na rantse da Allah ko kashe shi za a yi, in za su kashe kansu ban ƙara sa baki, tunda ƙauna rantse ni ba zai ja mun kafara ba, ba zan samu. Allah ce ka ku wannan. Wallahu sami'un alim. Allah lalle yana mai ji ne kuma Allah masani ne akan ayyukan. Me wannan aya take nufi? Abinda aya take nufi shine hadisi ya tabbatar ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa kada rantsuwar ɗayanku da ya yi na ba zai ƙara aikata aikin alkhairi ba ta hana shi aikata aikin alkhairi, in dai ya gano aikata aikin alkhairi shine mafi alkhairi a rayuwar shi da rayuwar al'umma. Da Allah an gane?
Na'am.
Abinda hadisin ke nufi, misali sai na rantse na ce ne rantsuwa cewa ba zan ƙara taimakon wani ba tun da ya ɓata mare, ban ƙara taimakon shi, sai kuma na gashi cikin wani bala'i wanda kuma ni kaɗai zan iya hidda shi, sai in je in taimake shi, zan yi kafara. Haka manzon Allah ya ce, haka Allah ya ce, ka je ka taimake shi kai kafara, shi ne mafi alkhairi ai. Yanzu ka bata mare, na rantse ban ƙara taimakon ka, sai kuma wani dalili ya sa na ganka cikin wani bala'i wanda ni zan fidda ka, shin da Allah yin kafara ta in taimake ka shi ne mafi alkhairi, ko kuma in ƙyale ka kai ci gaba da zama cikin bala'i shi ne mafi alkhairi?
Na'am.
Yin kafara in taimake ka shi ne mafi alkhairi. Da Allah an gane?
Na'am.
Saboda haka idan kai rantsuwa ba za ka yi wani aiki na alkhairi ba, ka gane ko? Ko kai rantsuwa sai ka aikata wani aiki na alkhairi, kai rantsuwa sai ka aikata wani abu, sai bayan da ka rantsa ka gano aikin nan ma matsala ne a ga rayuwata da shari'a musulunci, gashi ne na rantsa zan yi amma kuma na aikata matsala ne, sai ka fasa aikatawa sai kai kafara, shi ne mafi alkhairi. Ka gane? Ko kuma ka rantsa ba za ka aikata ba, kuma aikata ba ta zama ita ce mafi alkhairi, sai ka aikata sai ka je ka yi kafara. Haka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tabbatar, shine wala taj'al Allahu qurdatan li aymanikum. Kada ku sanya Allah ya riƙa zama kan giya, ya zama shamaki gurin rantsaran ku. Ko na rantse da Allah ba zan kaza ba, na rantse da Allah sai na yi sai ka auna haka, shin wannan abin shi yafi? Sai kai kafara. Kafara nan ya ake yin ta? Bari ga mana ake yin kafara ta rantsuwa. Ko nan bari mu je ayar gaba tuko. In mun je ayar gaba mun haɗa ayoyin guda biyu sai mu fidda masu hukunce-hukunce na rantsuwa ta na rantsa-rantsa da muke da su.
Na arama sai Allah ya ce
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم.
Na'am.
باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم.
Na'am.
والله غفور حليم.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa la yu'akizukumullahu bil lagawi fi aymanikum. Allah ba za ya kama ku da laifin rantsarantse da kuka yi riƙa yi bana lagau a cikin rantsarantsen ku. Walakin sai dai shi Allah madaukakin sarki yu'akizukum bima kasabat qulubukum, zai riƙa kama ku ne na bima kasabat qulubukum, na rantsarantse da ku wanda kuka kudurce ma zuciyoyinku. An gane ko? Wallahu gafurun halim, wallahu gafurun halim. Lalle Allah mai gafara ne, rahimun mai jin kai ne da aimanukum ga rantsarantsen da kuka yi, billahi da rantsarantsen da kuka yi, halimun kuma sannan Allah yana da matuƙar haƙuri da kau da kai akan rantsarantsen da kuke yi. A Ibn Abbas da ya ce la yu'akhidhukum Allahu bil lagawi fi aymanikum, ya ce yaqulu bi kaffarati aymanikum, ana nihin da kafarar rantsarantsan ku, bi qaulikum, da faɗan ku, la wallahi wa bala fi shara'i wa ghairi zalika min al-lagawi, da rantsaran i wallahi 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 tallahi wallahi aka irin wannan rantsaran. Malamai sun duba kan abin da ake ce ma rantsuwar lagau. Wasu malaman suka ce abin da ake ce ma lagau shine rantsarantse da ake yi na yau da kullum, haka kawai ba a tambaye ka ba, duk labarin da zaka bayar ka ce i wallahi wallahi tallahi wallahi ni ne, wallahi ƙauna je, wallahi ban je ba. Da Allah ba ma yi?
Muna yi sosai.
Ana yi ko?
Sosai.
Wasu malamai suka ce wannan ita ce rantsuwa ta lagau. Wasu malamai suka ce a ba wannan ba ce rantsuwar lagau. Rantsuwar lagau ita ce ka rantse akan wani abu wanda kai a iya tunaninka haka abin yake, sai kuma da ka rantse aka zo kuma ba haka abin yake ba. Wanda ita ce rantsuwar lagau a wani ra'ayi na wasu malamai. Misali, sai a zo a ce man ga gida nan, sai a zo a ce man Ahmad Tsauri da Allah Alhaji na gida, sai ce wallahi yana nan, dan ni aka gashi gashi ina zanne nan na gashi gashi, sai ce wallahi tallahi yana nan, wallahi yana nan. Alhali da ya shiga kuma ya ban sani ba, sai an je an duba sai a gaba idan ya fita, gashi kuma na nan da ba na ce ba yana nan. Ka gani asali kan mai gina rantsuwa ta kan hakika na kan tabbas na gina rantsuwa ta ko, amma kuma ya fita ban sani ba. To wasu sun ce irin wannan rantsuwa ita ce rantsuwar lagau. Da Allah an gane ko?
Na'am.
An gane ko? Saboda haka to rantsuwa ta lagau duk yadda ka ɗauke ta, mu ɗauki biyun duka, da rantsuwa irin ta gama gari da muke ba a tambaye mu ba, i wallahi wallahi tallahi na rantse da Allah irin wannan, ko kuma rantsuwa ta ka ƙasar da abu ya tabbata ko ya shiga kace wallahi yana ashe kuma ya buko ta wani wuri ko ta kowa gidan ma ya fito, kai kuma hankali ka haɗa ku a lokacin. To duk in ka ɗauka irin wannan lagau sai Allah ya ce to baya kama ku da rantsa-rantsi irin wa'annan rantsuwa ta lagau irin ta da kulli wallahi tallahi, yau kuma irin wa'annan rantsuwa Allah baya babu laifi komai kan irin wannan rantsuwa din. Wannan rantsuwa din ba ta da kafara. Dan Allah an gane?
Na'am.
Wannan rantsuwa din ba ta da kafara. Mun ji nau'in rantsuwa ta farko ko? Rantsuwa ta me? Ta lagau ba ta da kafara. Sai Allah ya ce walakin, sai dai shi Ubangiji fa yu'akizukum, yana kama ku ne bima kasabat qulubukum, ai bima tadammara qulubukum bi zalika, abin da zukatan ku suka kudirce kuka yi rantsuwa a baki kuma zukatan ku suka kudirce lalle haka ne. Ya suna wannan rantsuwa nau'in rantsuwa ta biyu, banda aimanin lagau, rantsuwa ta lagau. Sai wata rantsuwa kuma, ha? Akwai rantsuwa da ake ce ma al-yaminul munqa'ada, rantsuwa da ka kudirce ka sa a ranka lallai wallahi tallahi na rantse da Allah ba za ni ba, na kudirce a na faɗa baki rizuta ka ta kudirce haka ni ba za ni ba.
Misali da baku. To sai kuma aka zo zan je. To yaya? A sai aka zo kuma ga wannan rantsuwa na riga na gita ta haka, sai kuma aka zo zan je. Menene hukuncin wannan rantsuwar? A kafara. Wannan rantsuwar hukuncin ta kafara. Ya ake kafara rantsuwa a sharance? Azumi na? A to bari mu fara tun da kuma wata azumi, bari mu bi da kuke so. Azumi uku ko me? Arama jawo mana ayar nan. Arama ya kawo magana, arama ya kawo aya shi kenan. Jawo mana ita arama. Jawo mana ayar. Arama ya kawo aya, ya fito da kowa.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم.
Na'am.
من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة.
Na'am.
فمن لم يجد فصيام 3 أيام.
Na'am.
ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم.
Na'am.
واحفظوا أيمانكم.
Na'am.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تشكرون.
Alhamdulillah, masha Allah, arama Allah ya saka da alheri.
Barakallahu fika.
Malam ya gama magana duka da. Abinda aka ce kafara mutum 10 ake so a wani ciyarwa. A dunkule zan faɗa abin da ayat a zan fassara muku ayat. Idan ka yi kafara yanzu ka rantse za ka yi, ya zama dole ba za a yi ba, ko ka rantse ba za a yi ba ya zama dole sai ka yi. To kafara ne shine ka ciyar da miskinai guda 10, sannan sai ka je ka aikata wata abu da kace ba za ka aikata ba, ko kuma ka ciyar da miskinai guda 10 saboda ka ki aikata wata abu da kace sai ka aikata. An ji zabi na ɗaya. Zabi na biyu, au kiswatu, ko ka ɗinka musu tufafi. Waɗannan miskinan guda 10 kai masu ɗinkin sallah a madadin ka fara, ko a ba su abinci su ci su ƙoshi, su 10 na kowa ya ɗan da cikin shi ba ƙwaro. Kuma kakka je ka sai masu garau-garau. Aka ce irin abincin da ake ci ko irin min ausali, tsakatsakin irin abincin da ake ci na ahali na iyali. Misali a nan garin akwai masu cin naman kaji da ɗawusu, wasu balangu, wasu na cin shinkafa 'yan gwamnati, wasu 'yan Hausa, wasu tuwon dawa, wasu tuwon masara. Kakka je ka ɗauki asfalt ɗin ka ce tuwon dawa mai kuka da shi zan ce da su. Ka gaba ausar ka ɗauka ko?
Gaskiya ne.
Eh, ka ga za a ɗau ausar a ɗan jihar sai mu ɗauki mai a nan. Mu ɗau shinkafa ko ai ta ce ausar da amma sa mata ne hada latas da ausar ne ai ba ƙarya aka yi ba, ba a ce sai an sa nama ba. In ka sa baka laifi ba. Eh, a gyara musu. In ma ya Hausa ce za a ci, alhamdulillah bari alhamdu, a rage ta kasu ci su karo da tsakuwa. Ka ce shakku tun da dai miskine ne masu kawai a dawo musu ita haka nan. To kuma ya kamata ka bani. So idan ya zama yanzu ba wannan, au kiswatu, ko ka tabbatar da su, kai masu ɗinki, kai masu ɗinki su 10 nan kowa ɗinka mai a matsayin kafara. Idan babu wannan ko menene, au tahriru raqaba, ko kuma ka yanta baiwa. Yanzu abubuwa huɗu ne za a yi wani kafara: ko ciyarwa, ko tufatarwa, ko yanta baiwa. Na ƙarshen aka ce duk in mutum bai da halin da zai waɗannan, dan an kusan ciyarwai ko tufatarwai ko yanta baiwai, duk in babu, aka ce to kai azumi uku.
Ai sai ya sauƙi.
To kuma lissafin da shari'a ta yi, malaman fiqh sun ce wannan abubuwan uku su aka fi so a yi, sai in baka iyawa ne. Kina kai ma kana buƙatar ciyar da kai ɗin alaji.
Ƙwarai kuwa.
Ko kuma an zo magana tufafi, kai ma kana buƙatar sabon tufafi, baka da kuɗin abincin ka kuce yau ne kai gidan, kai ma buƙatar gudunmuwa kake ta abincin, buƙatar gudunmuwa kake ta suture, ga yanzu ma ba bayi. Balantana a yanta su. Aka ce to shikenan, ko kuma ku ciyar ko ku yi azumi. Wannan ita ce Kafarar rantsuwoyinku da kuke.
Na'am.
Da Allah an gane? Yanzu hukuncin ya fita ko? Yanzu rantsuwa kala nawa muke kenan? A? Rantsuwa kala biyu. To wace rantsuwa ce kala ta uku? Wani ga mana rantsuwa kala ta uku? Akwai wata rantsuwa ban da wannan. Akwai rantsuwa da ake ce mai yaminul gamus. Ita kuma rantsuwa ce akan ƙarya. Mutum ya san wani abun ƙarya ce, ƙarya yake, ya rantse, ya rantse, ya rantse, kuma alhali ya san ƙarya yake. Ya ce wa laysa laha kafaratun illa tauba. Ita kuma ta fi ƙarfin kafara, sai dai tuba. Allah ya so gaba, Allah bai so bai gaba. Shi kuma ka kawai. Rantsuwa akan ƙarya ba ai mata kafara, girman ta girman kafara. Ya dace mu kiyaye kuma kullum mu jama'a. Na san wannan abin ƙarya ne in ce wallahi tallahi billahi allazi la, kuma na san ƙarya nake.
Wala ko ta lagau ce kuma ta lagau ce kai a nan.
Ha? A'a, ba na gau bace. Ita na gau wata rantsuwa ce wanda ko labari zaka ba da ka yi rantsuwa na shigo a ciki in ka ɗauki wancan, ko kuma wata rantsuwa ce kai kan hakika sai ko abin ya zo bai tabbata ba, shi abin ya riga ya zama an samu akasin asiri. Misali sai aka ce man Malam Ahmad je ka je Funtuwa, Ahmad Tsauri je ka je Funtuwa, sai na ce wallahi tallahi na je, kuma na je Funtuwa, sai rantsi. Wannan ita ce rantsuwar lagau.
Zama lagawu.
Ko kuwa wallahi wallahi ban je ba, a ban jan ba, to me wata irin rantsi? Wannan irin rantsuwa ta lagau ce. A'a, wannan littafin naka ne, ɗaukar shi ne na soke sunanka na rubuta nawa, kuma ni na san ba nawa ba ne. Ka zo ka ce min Malam Ahmad wannan littafin ba naka ba ne, in ce ma wallahi tallahi na rantsi ma da Allah nawa ne. Rantsuwa ne kan me? Kan ƙarya. Irin wannan ba ta da kafara wannan rantsuwai, sai dai tuba, istighfari za ka yi ta rana kawai, Allah ya so ya gafarta ma, in bai so ba ya ƙona ka. Sai mun kiyaye bakunan muka rantsuwa kan ƙarya. Waman azlamu mimman iftara ala Allah kaziban aw kazzaba bi ayati. Wane ne mafi girman zalunci a cikin mutane fiye da mutumin da ya kirkiri ƙarya jingina wa Ubangiji, ko kuma ya ƙaryata ayoyin Allah? Abin da ka san ƙarya kake yi amma kuma ka rantse, to wannan rantsuwa rantsuwa ce wadda ba ta da kafara, ta girman ta ya girma kafara. Da Allah ana biye?
Na'am.
Ana biye ko? Na sai Allah ya ce to lallai irin rantsuwoyi da kuke wanda ku kudurce a ranku, bakunan ku suka furta, to lallai su ne rantsuwoyin da za ku yi maka fara, amma ba rantsuwa da daga ku. Wallahu ghafurun halim. Lallai Allah a ainihin mai gafara ne, sannan kuma Ubangiji halimun ne. Kalmar halim, hilmu da hilmu da sabaru. Sabaru na nufin haƙuri, halimun shi ma tana nufin haƙuri, amma kalmar hilmu, kalmar halim ta fi zama tsananin haƙuri fiye da sabaru. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ji aka ce Allah madaukakin sarki halimun ne, mai haƙuri ne, mai kau da kai, mai jurewa da abubuwan da muke yi. Wannan Allah ya so laifin mutum ɗaya a nan garin ba ya sa a kifar da garin nan ba.
Gaskiya.
Laifi na mutum ɗaya nan garin na iya sa a kifar da nan garin, amma saboda tsananin haƙuri na Ubangiji da kau da kai da juriya da ɗabi'u, shi wa ɗan adam saboda shi kanshi ya sani yake ce ai babu iya mutum sai Allah. To Allah babu iya mutum ba. Za ka ji mutum ɗan abu kaɗan zai sani ka ce to ni ne ma Allah. Ka ji mutum ba ƙirƙira ne mai faɗa da ubangijin shi. Neman nan wata Allah ce ya baka ya ɗan gusar da ita, ko lahiyar da Allah ce ya baka ya ɗan riƙe ma ita. Shi yasa Sheikh Nasiruddin Albani a cikin littafin sana'a kamar da can farko farkon da muka karanta a nan yake cewa mutumin da yake kan gargara ba a so in Allah ya ɗora ma ciwo ka riƙa kai ƙara Allah. Wato ko kun ga yadda Allah ya yi da mu.
Gaskiya ne.
Kun ga yadda Allah ya yi da mu. Dan Allah wallahi mun ga yadda Allah ya yi da mu. Allah ne ne maka na bai na shiga ba a son wannan. Ana son kai haƙuri kan abin da Allah ya hukunta maka. Ya kawo hadisai da dama gaba ce guda wanda muka tattauna akan. To Allah dai halimun ne. Na arama sai Allah ya ce.
للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر.
Na'am.
فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Na'am.
Cewa lillazina yuluna min nisa'ihim, ga waɗanda suke yin rantsuwa, yuluna ai suke yin rantsuwa, min nisa'ihim, game da al'amarin sha'anin matansu, ay yatarakuna mujami'atin bi nisa'ihim bil halaf, suna yin rantsuwa cewa ba za su ƙara yin jima'i da matansu ba. Masu rantsuwa ba za su ƙara jima'i da matansu ba, ai la ya qarabu a arba'at ashhur, cewa ba za su ƙara jima'i da matansu ba tsawon wata 4 ko fiye ko wata 5 ko 6 ko shekara an ko kazalika ko makamancin wannan. To waɗanda suka yi irin wannan, suke yi wannan tarabbusu arba'at ashhur, za su yi jinkiri, su yi jira har tsawon watanni 4. Fa in fa'u, to idan suka dawo wa matayen nasu, ai fa in jami'u qabla arba'at ashhur, idan sun dawo kafin wata 4 ko 5 ko 6 ko shekara da suka ce sun dawo sun ci gaban jima'i da su, fa inna Allaha ghafurun li yaminihim in tabu, lalle Allah mai gafara ne ga rantsaran da suka yi in suka tuba suka dawo. Rahimun, Allah Ubangiji ainihin mai ainihin rahama ne, iz bayyana kafaratu, a lokacin da kafara suka bayyana. Lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci, al'ada ce ta Larabawa, mutum zai rantse da Allah ya gifta rantsuwa ba zai ƙara kwanciya da matar shi ba sai ya yi kwana kaza ko sai ya yi wata kaza ko shekara, daga nan habbaɗi bai bin ƙara kwanciya. To daga baya kuma sai wasu su dawo su gaza dauriya su dawo su kwanta, wasu kuma su kyara mate haka nan ba su kwance ne. Sai Allah ya faɗa yake cewa to lillazina yuluna min nisa'i, ga waɗanda suke yin rantsuwa akan sha'anin matan su ba za su ƙarin jima'i da matayensu ba, suka yi irin wannan rantsuwa ne, suka ce wata 4 ko 5 ko 6 ko wani abu makamancin wannan, idan sun yi wannan tarabbasu arba'ata ashhur, abinda za a jira su kawai wata 4 ne. To shine shari'a ta gindaya, wata 4 shine shari'a ta gindaya. Misali, da za ka yi rantsuwa ka ce ban ƙara kwanciya da matata sai a tsawon wata 9, to ka za abin da shari'a ta ce? A ba da ku wata 4 ne kawai. Bayan wata 4 sai ka zo dole kai ka fara a zo a ci gaba da aiki, a ci gaba da jima'i. Wata rana ma'aikin Allah tsira da wata rana Umar bin Al-Khattab yana khalifa, a kafin wannan akwai hadisi na ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda wata mata ta zo ta tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, take cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam mijinta yayi rantsuwa kan kaza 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 kaza, ba zai ƙara kwanciya da ita ba har tsawon lokaci kaza. Sai manzo sallallahu alaihi wa sallam aka kira Hafsa ya tambaye ta, shin wai mata mace lafiyayya Hafsa mai jini a jika lafiyayyen mace ko wata nawa ne take iya jurewa ba tare da namiji ba? Hafsa ta ce mai wata 4, 5, tsata ta 6. Sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira shi ya ce to wata 4, daga wannan wata 4 idan ta yi shi kenan cikin biyu, ko dai yanzu wata 4 yayi an je fagen da shari'a ta ginda arba'ata ashhur, aka ce wata 4 ne kare, ko dai ka je ka kafara ka dawo ku ci gaba da kwanciyar aure da matarka, ko kuma in sake ta za ka yi to yanzu ka sake ta dan akwai cutarwa ciki. Amma ku sani shari'a ta yarda a ƙauracewa shingidan mace wajen ladabtar da ita saboda wasu laifuka da take aikata maka, amma fa ba kai tsaye da ta fara aikin ƙaurace mashi kuɗi ba, sai ka yi wa'azi, sai ka yi wa'azi, ka yi nasiha, ayoyinka, hadisai da sauran abubuwa na jawo hankali da barazanoni na canja tallafi. Yes, duk da mata barazanoni na canja tallafi duk in ta ƙi, to sai a zo fagen da za ka ƙaurace mata shi daga shi faɗa. Yanzu magana Haɗa kwanciyar aure da ke ba ta. Ta yi ta lallashi, tana biyo ka, tana ɗoro ƙawa, kana turewa, tana kawo hannu, kana ce mata a'a, har so ake ta gane kuskurenta, ta dawo ta ce yawa da yawa yanzu dan kaza za ka yi min wannan mummunan hukuncin, na bari. In ta juyo ta bari, to kai kuma ka janye wancan makaman aikin, makaman yaƙin, ka aje su, ka dawo. Alayyar halin ne abin da aya take nufi, ko da mutum ya yi rantsuwa ba zai ci gaba da ainihin kusantar iyalinsa ba na tsawon watanni da suka wuce 4, to abin da za a saurara mai kawai wata 4. Idan ya dawo kafin wata 4 shi kenan, an ce Allah gafurur rahim ne, zai gafarta. Idan kuma bai dawo ba, to za a kira shi, shari'a za ta kira shi. To kai matarka ta kawo ƙara, gashi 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 gashi, wata 4. Eh, to yanzu an kai mizanin da dan sai ka ta cikin fasikanci kuma tana da sha'awa ta namiji, wata 1, wata 2, wata 3, wata 4, ai ta yi haƙuri ko hukuncin da ai ya isa haka. To daga nan sai a wuce, sai a koma. Idan ka ƙi, shari'a za ta kira ka, ka ce to ainihin rantsuwa ne, a ce to kai ka fara mana ka koma. In ka ce kai shekarar nan ka ɗebo ko shekara 2 ka ɗiba kuma sai ka yi, sai ce to sakata ta ce ta aurenta ko tun da dai me ai za ta keta mata haddi na shari'a, za ta iya zuwa ta fada ma halaka, ta fada ma zina. Lokacin Umar bin Khattab yana khalifa, an ɗebi sojoji an tura